بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagire a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wagga safiya mai albarka, a cikin wanga babban masallaci mai albarka, tare da 'yan uwana masu albarka. Kamar yadda muka sani, a kowace safiya muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan babban masallaci na Abubakar As-Siddiq, masallaci wanda ya fice wurin karantar da addinin Allah a cikin wannan unguwar, wanda a gurguje kafin mu ci gaba da karatu, akwai wata daga cikin 'yan uwa kuma mahaifiya a gare mu wadda ba ta da lafiya. Tana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suna ƙoƙari korewa shi wurin zuwa wurin karatu. Allah ya jarabe ta da rashin lafiya ta masassara ko? Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya bata lafiya, Allah ya tayar da ita cikin iyalanta. To, an huta. A jiya, idan ban manta ba, mun dakatar da karatunmu ne a cikin lakcan nan da muka yi mataki da waye dace ki aura. Lakca wadda ta faɗo a tsakiyar karatunmu, wanda mahimmancinta da kuma girman da take da shi da kuma yadda mata suke buƙatuwa da ita, ya kasance muka ajiye karatunmu domin mu tattauna fa'idodin da suke cikin wannan lecture. A jiya mun yi bayani akan wani irin miji ya kamata mace ta nema, sannan yaya ya kamata ta yi zamantakewa da shi bayan ta samu irin wannan mijin. Dole ne sai ke kasance ke samu irin mijin da addini ya tsara miki, ke samu irin mijin da aka ce ki aura, sannan za ki yi auren ki samu abin da ake son a samu a cikin gidan aure. Aure wata ibada ce wadda Allah maɗaukakin sarki ya tsara, wadda ba a yin nasara a cikinta har sai an gudanar da ita ta yadda Allah ya ce a gudanar da ita. A duk lokacin da aka ƙagi wani abu wanda ba addini ba aka sanya a cikin wannan auren, to Allah maɗaukakin sarki zai ɗebe albarka da kuma jinƙai wanda yake cikin wannan auren gabaki ɗaya. Ya kasance auren na an yi shi yadda addinin musulunci ya tsara shi. Dole na ya kasance an yi irin auren da addini ya ce a yi. Idan aka ƙirƙiri wasu abubuwa aka zuba ciki ne, ko kuma aka kauce makarantarwa addinin musulunci ciki, to duk abin da ya biyo baya dama ba a tattari wannan abin a cikin auren ba. Domin kuwa Allah maɗaukakin sarki da ya bayani ya ce a je a yi aure, sai Allah maɗaukakin sarki ya tsara tsare-tsare tun daga yadda ake zamantakewa ta auren, da kuma yadda ake mu'amala ta aure, da kuma yadda ake dukkanin wani abu wanda ya ƙunshi zaman aure. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu wani hadisi wanda manzon Allah yana nuna muna cewa fa duk wanda ya ce zai je ya yi aure, to yana buƙatar ya samu waɗansu abubuwa guda biyu. Abu na farko, annabi ya ce yana buƙatar ya samu soyayya. Abu na biyu, Sa'an nan kuma yana buƙatar ya samu jinƙai ko kuma tausayi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ma da ya ce a haɗa mata da maza guri ɗaya, sai ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahaba. Sai Allah ya sanya soyayya da jinƙai tsakanin ma'aurata, waɗanda dole na sai ya kasance akwai waɗanga abubuwan tsakaninki da mijin da kika aura, ko kuma tsakaninki da wanda zaki aura, kafin ku samu abin da ake nema ake son ku samu a cikin gidan aure. Wanda a jiya mun yi bayani irin yadda ya kamata a ce mata sun kasance a gurin mazajensu. Mun yi bayanin cewa yana da kyau mace ta kasance mai da'a da biyayya a gurin mijinta, domin ko ba ta samun biyan buƙata a gidan aure sai ta kasance ta zama baiwa ga mijinta, sannan shi kuma ya naɗa ta sarauta ta kasance basarakiya a gidan. Matsawar kika ce ba za ki zama baiwa ga mijinki ba, to ke kuma ba za ki samu abin da kike buƙatar ki samu ba na sarauta da mulki a gidan aure ba, ba za ki samu wannan biyan buƙatar ba. Domin ko na Aisha a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bauta ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama take yi. Babu wani abu wanda annabi yake so a gidan face kafin annabi ya nemi wannan abin da na Aisha ta yi mishi wannan abin. Don shi ne annabi yake cewa bambancin mata da kuma na Aisha, annabi ya ce tamkar misalin abinci ne wanda yake mafifici, wanda ake kira da sarid, wanda wannan sarid ɗin kamar yanzu misali wani irin abinci ne mafi daraja a gurinmu, to ko wani irin abinci ne mafi girma, to shine bambancin Nana Aisha da sauran matattaki ne. Domin babu wani abu wanda manzon Allah ke buƙata a gidan face tana yi mishi. Kafin manzon Allah ya nemi abu, Nana Aisha ta yi ƙoƙari ta yi ma manzon Allah tanadin wannan abin. Wanda wata rana take cewa ta yi mamaki irin soyayya da take gwada ma manzon Allah da irin kulawar da annabi yake samu a gurinta, a ce har annabi zai iya zaunawa a gabanta ya ba da labarin wata. Ta ce abin da ya bata mamaki. Domin ko manzon Allah yana da wata mata wadda ake kira Nana Khadija, wadda yawan kyautatawa ta ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma irin jinƙai wanda ta yi wa manzon Allah, yasa manzon Allah har bayan wucewarta, kai kawarta ma in ta shigo gidan annabi tana tafiya, annabi na cikin gida, kafin ta shigo annabi zai ce ga kawar Khadija, ga kawar Khadija can tahi. Saboda yawan kiyayewa da kuma soyayyar da annabi ke mata, yasa har tafiya abokananta annabi ya kiyaye. Da ta shigo gidan kuma annabi zai tarbe ta, ya zauna da ita, a yi fira, ya ba ta kyaututtuka. Nana Aisha wata rana ta ga annabi na nan nan da wata, ta ce ma ya Rasulullah, wannan wace ce? Annabi ya ce mata ai kawar Khadija ce. Ta ce kawarta fa, to inda ita ce ya za a yi kenan? Ta ce ashe Allah bai musanya maka da wata wadda ta fita ba, ka zauna kana tuna wata tsohuwar mata. Annabi ya ce mata wallahi walaki Allah bai musanya mini da wadda ta fi na Khadija ba. Ta ce to tun ranar bata ƙara kishi da ita ba. Ta yi wa fati tana cikin ƙasa sama ga shekara 10, amma annabi na ba ta labarin cewa ba a musanya mai da macen da ta fi mai na Khadija ba. Wanda wannan ka nuna maka kai da za ka yi aure, idan za ka yi aure a yau, wace irin mace za ka aura? Kana matashi kana tasowa, mace kake nema 'yan wahala, ba 'yar gata ba. Mace kake nema wadda a gwagwarmaya, wadda ta sha wahalar rayuwa, ta san me ake kira da rayuwa, ita kake nema, ba mace 'yar gata ba wadda a tashin falo, ba ita kake buƙata ba. Yanzu kana wahala, kana neman kuɗi, ka faɗa nan, ka faɗa nan, to mace kake nema wadda za ta taya ka ku tara kuɗi, ba wadda za ta kama ma a kashe kuɗi ba. In ka je ka ɗauko yarinyar da 'yar gata cikin hutu take, ba ta san wata wahala ba, to dama abin da kake samu za ta ɗora ci. Idan ka ɗauko yarinyar da ita kuma dama ta saba wahalar rayuwa, ita ta ɗiban ruwa, ita ta wanke-wanke, ita ta niƙa, ita ta cehwane, ita ta dukkanin wani abu wanda ake yi na kunci, ta saba da waɗannan abubuwan, to sai ku zauna tare da ita. Idan ta zo gidanka ta san me ta zo yi, za ta zo ta samu hutu, sannan kuma ta samu abin da ake son a samu a gidan aure, sannan duk abin da ka zo da shi za ta yi hankuri da shi. Nana Aisha ne Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake karantar da mu wata aya wadda Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin yadda ake son mata su kasance. Malam, a cikin suratul Nisa Allah madaukakin sarki yake cewa wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna.
Suratul Nur.
Suratul Nur.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء وليضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah madaukakin sarki yake cewa ya annabi Muhammad, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, ka gaya ma mata muminai, ka gaya ma waɗannan matan muminai yaya ake so su kasance mata muminai. Abu na farko Allah madaukakin sarki yace ka gaya musu yaghdudna min absarihinna, su kasance suna kamewa ga ganinsu, ya kasance idanuwanki ba akan komi suke yadawa ba, ba komi idanuwanki za su rika kallawa ba. Yaghdudna min absarihinna, ki kame idanunki daga kalli-kallin mazaje waɗanda ba naki ba. Daga lokacin da aka ce ke yi aure, to ba a son idanuwanki su faɗa kan kowane namiji in ba mijinki ba. Yaghdudna min absarihinna, ya kasance cikin gidanki idan kina cikin gida babu maganar leƙun garka. Yaghdudna min absarihinna, ki kame idanuwanki daga binciken wayar mijinki. Yaghdudna min absarihinna, ki kame idanuwanki daga kalli-kallen abinda duk ya kasance haramun na. Yaghdudna min absarihinna, dole na ya kasance matsawar mace tace ba za ta kame idanuwanta daga kallon wayan mijinta ba. Duk mace da ke ɗaukar wayan mijinta to ta fara lissafin kwanakin mutuwan aurenta ko wacce ta. In dai za ki kulla alaka da wayan mijinki yayi kwana ki saci waya ta ki je ki ɗora bincike ciki, to ki fara lissafa ma kanki kwanakin mutuwar aurenki nan kusa. Shi addole yayi bincike a kanki. Ta iya yiwa ma ke kaɗai kike gidan. Guda nawa a waje reserve? Guda uku. Kullum kina bincike bincike. Yaghdudna min absarihinna, ki kame ganinki daga kallon maza a hanya. Yanzu bala'in da ake fuskanta kenan. Mata, musamman matan aure, bala'in kallon maza. Dan nesa in kun ka shigo kwana, tun da canza ta sa idanuwanta ta yi zume ɗinka ta kalle ka, sai kun iso kusa kusa ta dole ka ta kamar tsohon dununiya ta dunkule kanta ta wuce. Yaghdudna min absarihinna, dole na ki kame ganinki, ya kasance idanuwanki ba su kallon maza, sannan idanuwanki ba su kallon al'aura ko da ta ƴar uwarki ƴa mace ce. In dai kina son ki kasance daga cikin mata muminai waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya kira da suna mumina, wadda idan aka ce mace mumina ita ce ƙanita, wato mai bautar Allah, mai tsoron Allah, to dole na sai kina da siffa wadda ta kame idanu. Idanuwanki ba su kallon kowa in ba abin da Allah maɗaukakin sarki ya halatta miki ba. Wanda wannan yake challenge su ma ga maza. Kar ka zauna cikin gidanka kullun ƙazan ƙazan, babu wanka, babu saka turare, babu tsafta ko kaɗan. Idan kika fahimci mijinki baya da tsafta, baya da kwalliya, to ki ƙoƙari ki koya mai kwalliya. Ki ƙoƙari. Ke san bai wanka cikin yini. Kafin ya tashi da safe, ki aza mai ruwan zafi, ki tafasa ruwan zafi ki kai mai wurin wanka, ki ɗauki kayayyakin wanka ki kai mai cikin yoce. Idan ya fito, ba kina sai makanki humra ba da kayayyakin kamshi, ke ma ki ƙara da shi. Ki saya mishi turare, idan yayi wanka ki sa mai turaren. Tufafi ne in suka yi dauɗa ki ɗauka ki gyara mai ki wanke, wanda ba dole na ba, wannan ba dole na ba, amma kyautatawa ta zama tare, sai ki ɗauka ki gyara mai ki wanke mai.
Yanzu ke to ke sai mai turare, ke mai wanki, ke kai mai ruwa yayi wanka, yana yin wanka ya fito daga wurin wannan wankan, dama tufafin da zai sa ke kika wanke su, ke kika goge, sai ki ɗauko waɗannan kayan ki bashi ya sa. Turare dama kuɗin ki na ke ki sai shi da kuɗin ki, sai ki ɗauko wannan turaren ki fesa ma wannan mijin naki, sai ki gyara mijinki. Da kanki zaki mai da wannan mijin naki ɗan gata, da kanki zaki mai da wannan mijin naki gaye. Amma ke zauna baki mai wanki, baki kula da sutura ta, babu ruwanki da turare, babu ruwanki da dukkanin wani abu wanda zaki naki kyautata mai, kuma ke hito waje kina kalle kalle. A'a, yagdudna min absarihinna, waɗannan matattakin na ƙwarai suna kame idanuwansu daga kalle kalle, babu ruwansu da kallon duk wani namiji wanda ba nasu ba, babu ruwanta da kallon duk wani abu wanda Allah madaukakin sarki ya haramta mata. Sannan wa yahfazna furujahunna, sa'annan kuma ta kasance tana tsare al'aurarta bayan mijinta. Ta kasance wannan macen mai kiyaye kanta ce, mai kula da kanta ce akan mijinta shi kadai. Wannan yanzu daga cikin bala'ukan da mata suka afka shine zina. Babban masibar abin ma bai fi matan aure su suka fi rungumar wannan bala'in ba. Yanzu ki diba lokacin da zaki ci abinci gidan mijinki, ya je ya nemo abinci ya kawo miki kici, suturar da zaki ɗauka ki saka shi ya ɗinka miki, hijabin da zaki saka shi ya saya miki, kuɗin da zaki fita da su kuɗinsa ne zaki fita da su. Sannan ki ƙare ki fita waje da waɗannan kuɗin nashi da abincin da ki ci na gida ne, saye da suturar da ya saya miki, ki je kuma ki kwanta tare da wani ɗa namiji. La hawla wala quwwata illa billah. Wani ƙarshen cin amana da mace za ta yi ma mijinta kenan. Wanda wallahi duk matan auren da ta yi zina, kina da aure kika je kika yi zina, to za ki haɗu da waɗansu masibu guda uku. Abu na farko, ko tsaya miki duniya sai ke wulaƙanta kafin ki barta. Ko tsaya miki, ba za ki bar duniya ba sai ke wulaƙanta cikinta. Abu na biyu, in ke haifi ɗa 1000, za ki iya wata ɗaya a asibiti babu yaron da ya je riba ki cikinsu. Allah zai ɗebe jin ƙai tsakaninki da ɗiyanki. Sannan kuma yaran ba za su taɓa haɗa kan wuri guda ba. Duk yadda kika yi dubara da kika ƙware da tarbiyya, baki isa ɗiyanki su haɗa kan wuri guda ba. Duk yadda kika yi. Bala'i na ku, idan kika tashi ranar alkiyama, Allah maɗaukakin sarki zai fitar da mafificin aikinki. Za a fitar da wannan aikin naki a bawa mijinki. Ki je ki bincika yaya ake tashi ainihin alkiyama. Ki bincika. Rana ce wadda annabawa ma agaji suke nema. To ke an to an diba cikin aikinki na ƙwarai, za ki iya shekara 10 kina sallah, ya kasance sallah ki kwara ɗaya Allah ya amsa. A ce wannan sallar za a ɗauka a bashi a matsayin mutuncinsa da kika ci. Wa yahfazna furujahunna, suna kiyaye aurorinsu daga sauran mazaje. Ba za ta yadda ba duk wani abu wanda zai jawo mutuncin mijinta ba a waje, ba za ta yadda da wannan abin ba. Annabi ya ce daga lokacin da mijinki ya sa kafa ta ya fita, to daga lokacin gidan ya dawo hannunki. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Annabi ya ce mace mai kiyota a cikin gidan mijinta. Ba da safe ba ya ta yi wurin aiki, to da yaren gidan, da akuyoyin gidan, da almajiran gidan, kowa da kowa yanzu ya dawo ƙarƙashinki. Ke za ki rinka kula da su. Yanzu buƙatar ya kai ki tsare mai mutunci ne a cikin anguwa. A ji ana faɗa makwabta, ana kuwace kuwace, ana ɓace ɓace, a ce ai matar wane ce, ke jawo mutuncin mijinki a tsakiyar hanya. Matar wane ce atan tana faɗa da wane, ke ci mutuncin mijinki a cikin unguwa. Wa yahfazna furujahunna, mata mumine suna kame al'aurorinsu. Ba za ta taɓa yadda wani ɗa namiji ya kusance ta ba, ba za ta taɓa yadda wani ɗa namiji ya ƙulla alaƙa da ita ba. Yanzu babban tashi hankali wa ɗaya agwagwa da buje, za ta ƙulla alaƙa da ɗa agwagwa da buje. Babban abin da zai riƙe mata kawai, duk za ta je unguwa ya zo ya ɗauke ta. Idan ya ƙara kai ta inda za ta je ta dawo, ta biya ta yi zina tare da shi, sannan ta dawo da shi gida, ya kawo ta gida ya ajiye tafiya ce.
Yau fa shine mafi yawancin bala'in da waɗansu matan aure suke ciki. To dole na ki kasance, in dai kina son ki kasance cikin mata muminai, ki kiyaye al'aurarki. Kar ki yadda bayan aurenki a same ki da zina. Kai ko kafin ki yi aure kika yi zina, ke ɓata rayuwarki, ballantana da aurenki. To shi namijin da ma ya je ya yi zina da matar auren, annabi ya ce in an tashi ranar alkiyama, Allah zai sa a kirawo shi, a kirawo mijinta, sai a zo da shi. Allah ya ce bai kaga wane ya yi zina da matarka a bayan irinka a rana kaza, a minti kaza, a lokaci kaza, a waje kaza, ka sani? Ya ce a'a. Sai Allah ya ce mala'iku, ku je ku ɗauko min duk aikin da ya aikata na ƙwarai. Sai a je a tattaro duk aikin da wannan mutumin ya aikata mai kyau. Sai Allah ya ce ma mijin wannan matar, ka diba abin da ya yi ma cikin aiki ne ka ɗiba. Annabi ya kalli sahabbai ne ya ce, anya kuna ganin akwai abin da zai raga mai? Kana ganin akwai abin da zai raga mai? Macin da ta fito a hanya ta yi magana da mijin da ba nata ba, mijin da ba naki ba, baki san shi ba, ɗaya ta haɗa ku a hanya, ki tsaya ki yi magana da wannan mijin, sai an rubuta miki zunubin ɓarayi guda 70. Gingima gingiman ɓarayi guda 70 za a rubuta miki. Fira nawa kike yi da ɗan agwagwa da buje cikin agwagwa? Kafin ki kai inda zaki je, fira nawa kuka yi? Mutum nawa kika gani ga hanya kika tsaya da shi, kika kula shi? Za a rubuta miki zunubin ɓarayi guda 70. To ki kaddarta ita kuma wadda ta tuɓe ta zina da shi fa, menene girman zunubinta? Mala ya ce wala yubdina zinatahunna, sa'annan kuma ba su bayyanar da kwalliyarsu illa mi, illa ma zahara minha, sai wadda ta bayyana daga cikin kwalliyar tasu. Amma duk macin kirki, mata aure, ba za ta taɓa yadda wani ɗa namiji ga kwalliyarta ba, ba za ta taɓa yadda ba. Saboda haka maganar za ta fita ta barbaɗa hoda, ta sa jagira, ta sa jakumatu, ta sa jahanci, ta ɗauko gele, ko kuma ta samu hijabi da kani jahannama ko a sa a fita ana tafiya ana ƙalisa. Kina tafiya mala'ikun Allah na tsine miki albarka hakika inda zaki ji. Kina tafiya dabbobin unguwarku suna tsine miki albarka. Akuyar unguwarku, tunkiyar shiyarku tana tsine miki albarka duk inda kika wulga. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, illa akwai wacce ta bu'ulatihinna ko ba su bayyana kwalliyarsu sai ga mazajensu na aure. Idan za ki fita ki rufe jikinki, gidan buki za ki je a yi miki straight gown, sa straight gown ɗinki, ki sa hijabi ki tafi gidan bukin. In ki je cikin gidan ki tuɓe, ki ɗebe hijabin naki, ki zauna da rigar ki cikin gida. Ka san yanzu mata ba su samun damar yawo sai an ce ma ana buki ballan. In ana buki gidan ga kila baka taba ganin matar gidan ba, to za ka iya ganin ta wani mai shago wurin sayayya, ta samu damar yawo yanzu. Kwalliyarki, kar ki sake wani namiji ga kwalliyarki in ba mijinki ba. Abubuwa na ƙawa ga jikin mace, abubuwa 12 ake son mace ta kiyaye cikin jikinta. Dole na sai ke tsare waɗannan abubuwan guda 12 kafin ki kasance mumina. Dole na. Waɗanga abubuwan guda 12, kowanne ɗaya daga cikinsu yana jawo mace zuwa ga zina. Kowanne ɗaya daga cikinsu. Sannan kowanne ɗaya daga cikinsu yana ɗaukar hankalin namiji zuwa ga mace. Abubuwan da za ki kiyaye abubuwa guda 12 ne. Guda huɗu a jikinki farare na, guda huɗu baƙaƙe na, guda huɗu sirara na, guda uku sirara na, guda uku masu tudu na.
Ƙwara 12 na uku uku ne. Dole na sai ke kasance ke tsara waɗanga abubuwan guda 12 kafin ki tsira, ki kasance cikin waɗanda ba su bayyana kwalliyoyinsu. Waɗannan abubuwan, abu na farko da za ki tsare wanda yake baƙi a jikinki, gashin kanki. Kar ki sake gashi kanki ya fita. Duk namijin da ya ga gashin kanki, gashin kanki tsaurinki ƙwara guda ya fito, za a rubuta miki zunubin mazinaciya wadda ta yi zina. Gashin kanki. Kina saka ɗan kwali in zaki fita, ko yadda kika ga dama kika fita, ko tafiya kike yi wurin kitso a yi miki guda 50 a zubo su gaba. Dole sai ke kasance kina tsaro wannan gashin kan naki. Abu na biyu wanda yake baki a jikinki, wanda dole sai ke tsare shi, su ne ƙwayoyin idanuwanki. Mace da idanuwanta take kiran namiji ya zina da ita, da idanunta. Dole na ya kasance idanuwanki kina tsare su. Ba kowane namiji za ki riƙa yada idanuwanki zuwa gare shi ba, ba kowane ba. Abu na uku kuma bakinki. Dole na ya kasance bakinki ko da yaushe yana kame yana rufe. Kar ki sake bakinki duk inda aka je an wuce an kaji murya, matar wani ce ko kuma wanci ce. Don shi malaman suka siffanta shi da baki, saboda mafi yawancin waɗanda za su je wuta mi zai kai su? Bakinsu. Duk wanda ya tsara harshe ne, ya tsara al'aura ce, annabi ya ce dan aljanna na. Ka rufe bakinka wanga, ka tsara al'aurarka, to wallahi in an zo lahira kuna gaba gaba cikin yan aljanna, gaba gaba. Dole ya kasance ke tsara waɗannan abubuwan guda uku. Abubuwan da suke farare a jikinki ya kasance dole na ke tsare fatarki, fatar jikinki. Kar ki sake wani ɗa namiji ya ga jikinki, kar ki sake. Duk wanda ya kasance ba mijinki na ba, kar ki sake ya ga jikinki. Daɗa ya kasance ƙanin mijinki na, ko kuma ya kasance abokin mijinki na, in ya kasance ba ajnabi yanke ba ne, kai ya kasance, kar ki yadda wani ga fatar jikinki, ki ɓoye ta. Sa'an nan kuma bakinki shi ke ne haurun da a cikin bakinki, hauru, hauru. Idan mace ta buɗe bakinta ya zama kana ganin harshinta, za ta burge ka? Ba za ta burge ka ba. Dole ki kiyaye shi. Abu na uku kuma cikin fararen da za ki tsare, farin ƙwayar idanunki. Idan ka kalli idanunki za ki ga ai akwai baki akwai fari ciki ko? Dole na ya kasance malamai suka ce mace tana tsare waɗanda abubuwan guda nawa? Guda shidda. Abubuwan da suka kasance a jikinki kuma waɗanda suka kasance masu tudu, dole ki tsare su. Abu na farko, dole ki tsare bayanki. Duk hijabin da zaki tsaya kasance yana ɓoye tudun da aga bayanki, shi ake kira hijabi. Yau irin su kuke sawa? Ya kasance kina ɓoye tudun da yake a gabanki, sannan ya kasance kina ɓoye hips. Kar ki sake ki je a miki riga ta hidda hips in jikinki. Waɗanga abubuwan guda uku a jikin mace dole ta tsare su. Abubuwa uku na gaba, ke ga hancinki, hanci mace malam da turare sai ta fara soyayya. Turare da kasa turare ka wulga nan wurin ga turare ɗaya zai wuce da hankalinta, sai ta ga duk duniya tana iya faɗa da kowa saboda kai.
Saboda wannan turaren. Ta tsara hancinki. Abu na biyu kuma cikinki, kar ki sake ki katun ciki. Mi ka kawo shi? Aka ce ki tsare cikinki kwaɗai. Babu mutum da bata da kwaɗai, sai dai wata tahi wata. Babu ta, babu mutum da bata da kwaɗai, sai dai wata nata yafi na wata. To dole na ya kasance waɗannan abubuwan ke tsare su. Kuma duk mutum da ta tsare waɗanga abubuwan guda 12, duk mutum da ta tsare su ko, to za ka same ta kamila, za ka same ta ƙanita, za ka same ta ta'iba, za ka same ta sa'ihatin, kuma za ka same ta sayyibatin, kuma ka same ta abakara. Amma wallahi in baki tsare waɗanga abubuwan ba, ke ga bakinki, cikinki, ki kasa tsare waɗanga abubuwan, to wallahi za ki haɗu da bala'uka cikin rayuwarki. Za ki fara haɗuwa da gwagwarmaya tun kina cikin ƙuruciyarki, za ki fara haɗuwa da waɗannan bala'ukan. Wallahi haka ƙara rayuwarki cikin wahala. To mutum da ta kasance haka, annabi ya ce ita ce mutum da za ta kasance wadda mijinta ke kallo ya farin ciki. Ya tabbatar da yau in ya fita mata ce za ta tsare mutunci ne. A cikin unguwa ba wanda ya san mata ce. Ta wuce a unguwa a ce matar wane ce, sai a ce ma wani wane, ai ba a santa ba. Annabi ya ce to ita ce mace da idan mijinta ya kalle ta sai ya yi farin ciki da kallon da ya mata. Sannan kuma idan ya bata umarni wannan matar ta yi mishi da'a ga umarnin da mijin ya bata. Kuma in ya fita daga gida ta tsare masa kanta da kuma dukiya ta yi. Dole na mace ta kasance ta samu waɗanga abubuwan a gida. Ki daina ɓata lokacinki wurin tunanin wai akwai wasu hanyoyi da zaki bi wurin mallakar mijinki in baki da waɗanga abubuwa. Ki samu waɗanga abubuwan ki riƙe. Da ke guzurin waɗanga abubuwan, ke maganin kishi wurin namiji, ke maganin baƙan magana, ya sassan magana ke maganinta. Sannan ki koyi ibada. Kawai cikin dare mijin kina kwana ya ji kina ta karatun Qur'ani, kina ta karatun Qur'ani. Da yawar ko jiba ce kai, ai na yi sa'an mata. Ina ƙara mimiƙiya take mimiƙe ke ma. Siyasa ta zama, ki koyi wannan siyasar. Amma kika zauna kullun ƙazan ƙazan, kullun kina ɗaure daga ba cikin gida. Ke wanke ma yaro tutu, ke shahe ga zaninki. Yaro ya yi tutu ga kura ba ke bashi nan ga hili. Ke ta ke hita wuta, ke tankaɗe. Sai ya kasance kullum cikin tsanda da ƙazantar zama kusa gare ki. Sai ki ga mijinki na ƙaurace miki. Ki rasa dalili ki ɗora waɗin mijinki an yi miki magani, ba maganin da an kai miki. Ke ki ma kanki magani. Idan mace ta kasance saliha ta ƙwarai, to mijinta alfahari ya kai da ita waje. In kika kasance mai musguna ma mijinki fa, sai ya kasance cikin abokanai ne ya ɓata su ɓata. Akwai wani malamin addini nan ne yake Najeriya, yana ba da labari ya ce akwai abokinsu, mata ta rasu. Da mata ta rasu, aka je aka jana'iza, aka dawo aka zauna ana zaman makoki. Suna zaune group, dukansu malamai ne. Sai ya kalli abokai ne, sai ya fashe da kuka da ƙarhi, ya yi kuwa, ya yi ta kuwa. Sai malaman su daddaye su ce, habawa ne, ya kana aikata haka? Ka fa san kuka ga mamaci haramun na, kuma azaba ta kaka ja mata. Sai ɗaga kai kalle sai ya fashe da dariya. In yayi dariya, yayi dariya, sai sake fashewa da kuka. Sun ka ce mai, wai wani lahiya ka kawo mutane aikin mahaukata? Sai Sai ce wallahi yana kukan gana don Allah ya ƙara mata azaba. In ya tuna da ta mutu kuma sai ya farin ciki ya dariya. Saboda mito gyara ma Allah zama take cikin gida, ba ta ɗaga mai ƙafa ko kaɗan. Wataƙila ma ya yi ta aure ta ƙi bari. To yanzu ga ta ta mutu. Da ya kalli abokai ne sai a ga ya fashe da kuka. To shi kukan da yake shari na kai mata fa. Don Allah ya ce in mutum ya mutu an ga ɗora mai kuka da hargowa, ana daɗa mai azaba cikin kabari. To shi a kukan da ya ƙare mata. In ya tuno kuma da farin cikin ta mutu, sai ya yi dariya ya farin ciki, saboda yanzu ya samu freedom. Kai malam, akwai matar da ta rasu, mijinta ya yi sabon aure, da kwana 3 yadda ya samu bulala ɗora zane kabarinta, ya ce ta ci amana ta duk rayuwar da ya bai taɓa sanin akwai wannan daɗi da nishaɗi cikin gidan aure ba sai da ta mutu ya sabon aure. Haka kike tare da mijinki ana baki shawarar cewa kake bari mijinki ya ji daɗin aure? Haka kike? To wallahi ki shiga taitayinki. Wata mata da ta yi mata daɗi ta yi rashin lafiya, sai ta kira mijinta. Ta ce za ina son ka ɗauka mini wani alƙawari. Ya ce faɗi duk abin da kika so. Dama ta san ta yayi ta ƙoƙarin ya yi aure ta ƙiya. Yayi ta dahe shi. Ya ce mata faɗi duk abin da kika so zan yi miki. Ta ce ina roƙonka dan Allah ko na mutu, kar ka sake yin wani aure sai ƙasar kabari na ta bushe. To ai ba wani aiki na ba. Ko ranar da aka yi Sokoto ko ruwa an ka shanya gauri suna bushewa, balle ƙasa. Ya ce to ba komi na ba ai wannan. Haka ko an kai matan na Allah ya sa ta mutu. Ashe kafin ta mai wannan magana ta kira ƙaninta. Ta ce tana buƙatar kullun ya mata alfarmar ya je ƙasar kabarinta ya jiƙe ta da ruwa kullun. Shi kuma ƙaninta haka an kai. Duk ya tashi da safe kafin ya je wurin harkoki ne zai biya makabarta kabarinta ya jiƙe shi da ruwa ko ina. Kamar yanzu an ka turba ita ya tafiya ce. Mijinta shi ma duk zai hita sai ya biyo ya gani ƙasar ta bushe. Wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Ya ga ƙasa na haka nan. To da yake komi Allah ya samu iyaka, wata rana ya biyo sai ya ci karo da ƙaninta. Sai ce wani da ina yake? Sai ce mai a wallahi wai da wurin wancan yake wurin ziyara. Sai ce ai ni ma kullum ina zuwa. Sai ce amma wance ta samu rahama Allah, kabarinta kullum jike yake har yau bai bushe ba. Sai ce a ai wasiya ta mintacce kullum dora jike shi. Wasiya ta yi mai har mutuwar ta bata bashi da shirin ba sai ta bi shi da shi. To kina so ana kina buƙatar ki samu soyayya gidan mijinki. Ki sanya ma zuciyarki ruwan sanyi wurin zama da miji. Jidali da tashi hankali bai tafiyar da namiji a zauna lafiya da shi. Nana Aisha take ba mu labari. Tace wata rana ana zaune ɗakin ta ana fira. Don annabi na da wata ƙa'ida. A duk lokacin da zai kwana ɗakin mace, to ranar a gidan gabaki ɗaya ɗakin ta za a fira. Mata ne gabaki ɗaya za su zo gidanta su shiga ɗakinta a zauna da annabi, a yi ta fira tare. Sai an fara jin kwana sai kowa ta fita ta koma gidanta ta kwanta. Haka annabi yake da mata ne, kullum haka yake. To ke kuma in mijin kina da kwana ɗakin kishiyarki, da ya shigo suka gaisa ya mata dariya, an samu matsala ran nan, bala'i ya samu. To su zama suka su haɗa kan su guda a yi ta fira. To ana zaune ana wannan firat, sai na Aisha ta kalli manzon Allah, ta kalli ƴan matan da suka gaba annabi, sai ta yi murmushi. Ta ce mahaifina Abubakar kafin ya shigo musulunci ya kasance multitrillion ne, ba multibillionaire ba, multitrillion ne. A lokacin a cikin garin Makka ba wanda ya kuɗin mahaifinta.
Tana alfahari da shi cikin sauran mata saboda babanta mai arziki ne, mai dukiya. Kuma amma an tambayi manzon Allah an ce wa ya fi so duk duniya, ya ce mahaifinta. To kaga sauran matan za su ji babu daɗi. Sai annabi ya ce mata, ai ba wannan ne abin alfahari ba ya Aisha. Abin da ake alfahari da shi shine miji. Kin samu zamantakewa gidan mijinki da soyayya wadda ake so a samu, miji ake alfahari da shi ba uba ba. Don shi duk inda ka ga mace, in dai ba da mijinta take alfahari ba, to kowace irin mace ce bata ci gaba ba, ƙasa take. Ita ɗiya mace ba ta alfahari da ubanta, ba ta alfahari da wanta, ba ta alfahari da yayanta, ba ta alfahari da 'yan uwanta. Ita mace in ana son ta kai, ta san ta kai, da mijinta take bugun gaba. A kalle ta a ce matar wani ce, to nan mace take sanin ta kai. A jingina ta da mijinta a ce mata wane wane wanci take aure. Mata na son haka nan. Annabi ya ce da miji ake alfahari, da shi ake bugun gaba. Annabi ya ce mishi, ya ce mata, ashe bai kamata ki bugun gaba da alfaharin na kasance miki kamar irin yadda Abu Zar'in ya kasance ma Ummu Zar'in ba? Bai kamata ki alfahari da wannan ba? Wa ma Abu Zar'in? Waye ake kira da Abu Zar'in? Sai annabi ba su labari. Wasu mata ne su 11 sun haɗu wuri guda. Da suka haɗu wuri ɗaya sai suka yi shawara, suka ce za mu tattauna matsalolin mazajenmu, kuma kowacenmu ta ji tsoron Allah ta faɗi gaskiya. Kowacenmu ta ji tsoron Allah ta faɗi halayen mijinta na gaskiya, kar ta ɓoye komi. Sai aka yi yarjejeniya, aka yi alkawali akan haka. Kowacensu ta yi alkawali, ta ce na yi alkawali zan faɗi halayen mijina ga baki ɗaya, ba zan ɓoye komi daga cikin ɗabi'u ne da halaye ne ba. Ita ma wannan ta ce haka nan, har su 11 waɗannan matan. Sai aka ce to ta farko ta fara. Da wannan matar ta fara sai ta ce zauji lahamu jamalin gas ala ra'as jabalin wa'ar la sahara fayurtaqa wala saminun fayuntaqal. Tace mijina, bari mu kawo bayanin hadisin kai ba sai mun karanta shi ba. Tace mijina, tace mijina naman raƙumi ne, wanda wannan raƙumin kuma ramammin raƙumi, kuma aka ɗauki wannan nama an ka aza saman wani dutse mai tsawo wanda adda wahala hawa. Ga naman bai da kyau, balle kai ƙoƙarin hawa ka ɗauki naman saman dutse. To kaga karin magana ta yi. Cikin nama babu lalataccen nama kamar naman raƙumi. Kina iya aza naman raƙumi saman wuta tun bayan la'asar ya ƙi dahuwa har ƙarfe 10 na dare. Kuma da baku labari nai ba za a gama ba. Sannan ba zan raga mai wata riga ɗaya ta mutunci ba. Da kuna ɗan ganin ƙima ta, to in na baku labari ne za ku daina ganin girma ne da mutunci ne. Ta ce saboda haka ni mijina ba zan ce komi a kai ne ba. Ita komi ta nuhi da mijinta. Ita ma mijinta mutumin banza na, bai da ɗabi'a ko guda ta ƙwarai. Da za ta fitar da halaye ne waɗanda suke ɓoye, waɗanda mutane ba sani ba, to da ɗan mutuncin da aka gare ga sauran mutane zai tuntsure. Saboda haka za ta raga makanta wannan rigar ta mutunci, ba za ta tona ba. Aka ce ita ma ta koma gefe. Sai aka kira mace ta uku da ta zo. Aka ce yaya ɗabi'un mijinki suke? Ta cewa ni ke dai bari. Ta ce mijina dogo ne mara jiki, in yayi abu ni magana ya sakan, in kuma ni shiru ya mayar da ni saniyar ware. Mijinta ga tsawo ga sirantaka.
In ta yi magana abu kaɗan in ta yi zai ce ya sake ta. In kuma ta ga abubuwa na faruwa cikin gidan ba ta saka bakinta ba, sai ta kasance tamkar matar da bata da aure a cikin gidan. Ita ma tana nufin mijinta baya da abin burgewa ko guda, kawai zaune na take da shi tana mi tana hankuri da shi. Sai ta huɗu an ka ce mata ya halayen mijinki suke ku? Tace mijina kamar dare ne a cikin bazara, sannan kuma wannan daren babu tsoro kuma babu fada a ciki ne. Dare na daidaitaccen dare, dare na wanda babu sanyi ciki ne, babu zafi ciki ne, sannan kuma babu tsoro ciki ne. Saboda haka ita tana zaune da mijinta lafiya, baya da fada, baya da tashi hankali, sannan kuma baya da wani abu na ban tsoro. Kaga ita mijinta da mimi da dama ta haɗu magana mai daɗi gare. Sai aka kiraye ta biyar, aka ce mata yaya mijin keke? Ta ce mijina in ya shigo gida ya zama kamar saurayin zaki. In ya shigo gida haka yake kamar saurayin zaki. In ya fita ya zama tamkar bardin zaki. Sannan kuma baya binciken abin da ya kawo. Ta siffata mijinta da zaki. Abin da saurayin zaki ka nufi, duk lokacin da mijinta zai shigowa gida bai shigowa hannu rabbana, ko da arakita sai ya shigo. Sha ɗabi'a saurayin zaki. Shi saurayin zaki gidansu ba a cin kwanannin abinci. Dole na sai ya samu wani abu ya kawo sabo, ya kawo gida ya shigo da shi. Haka mace na so haka nan. Da ka shiga gidanka kai sallama, salamu alaikum, matakka hannunka ta kallo, akwai bakan leda ga hannunka ko kaka. Kahin ta yi ma sannu da zuwa, hannuwanka ta ka kallo da mika shigo. To ita mijinta ya kasance wurin nema musu abin da za su ci saurayin zaki na, babu ragwantaka cikin jiki ne. In ya fita kuma cikin mazaje, bardin zaki na, jarumi na, mazaje na tsoro ne, suna shayi ne. Sannan kuma abu na gaba, bai binciken abin da ya kawo. In ya fita yau ya kawo jalkan mai guda, ledan mai tauraro, ledan Mr. Chief, ledan ajinan moto, ya kawo gawai buhuhuwa ya jera. Bayan sati ɗaya ya dawo, ina suka tacce gaba ɗaya sun ƙare. Bai ce mata miki da su, an riga an wuce wurin. Kawai in ya fita wasu zai sake kawo ya jibgi. Kaji tun da yana shaidi sun ce bawan Allah an ɓata mai abinci. Mace na son namiji haka nan wanda bai bincike. Kuɗin cehone ne ma ya bari ta yi zubi da shi. Da za ka ɗora bata 300 kullum ta yi cehone kullum, to sai an ji ku. Amma in kana bata 500 kullum, to da 300 za ta ɗora cehonin nan. Ina 200? Tana wurin mai adashi. Ta ce to mijinta haka yake, bai binciken duk abin da ya kawo gida. Sai ta shidda, aka tambaye ta an ka ce yaya mijin ke ko? Sai ta ce ku ne ku bari mijina. To mijina in zai cin abinci gaba ɗaya ka canyewa, in an ka aje mai abin sha gaba ɗaya ga shanyewa. Sannan in ya ci ya ƙoshi, iyaka ya samu ya kama gehen gado ya kwanta ya lulluɓe. Bai ko miƙa hannu ne in baka da lafiya balle ya ce ya jikinki, babu ruwa ne da ke. In dai zai cin abinci ɗanci na duka ka canye shi, abin sha duka ka shanyewa, kuma babu ruwa ne da lafiyar jikinki. Saboda haka shi miya matsala ce ya ce sha ya kwanta, ya koma kamar dabba. To mi taka nufi da wannan karin maganar? To mijinta marowaci na, duk abin da an ka bashi shi ɗaya zai canye shi. Marowaci na, bai ba wa kowa abi ne, bai imma kowa. Saboda haka da zai tona tsiye gidan nan, to sai dai ta ɗora haɗe mai, amma ba za ta ci shi ba.
Ɗan haɗama na, sannan babu ruwa ne da lafiyarta, babu ruwa ne da ita, tana da lafiya, ba ta da lafiya, yaya take, babu ruwan mijinta da wannan. Ta ce ita haka mijinta yake. Sai aka kira ta bakwai insu, aka ce mijinki yaya yake? Ta ce ita mijinta raggo ne, kuma azzalumi ne, kuma wawa ne, wanda bai iya kusantar mata ta yi, kuma kullum kashi ya kamata. Wai wanga bala'i ya ina. Ta ce zauji ga ya ya'u, kaga malam haya ya'u kenan ko ɗabbaƙa'u. Ta yi ta siffanta shi da waɗannan abubuwan. To wannan ai ba sai an muku fasara ba, kowa sai mijinta mutumin banzana. Daga cikin rashin daraja ga namiji shi ai ya bugi mata ce. Ka ƙare ƙasƙanta kanka gare ta, ka ɗaga hannu ka bugi matarka, ka ƙare. Wanda su ma mata, wasu matan kamar jakai suke, ita da babubunta an kai ita ko ba a zama lahiya da ita. Don shi Umar Alfaruk ya ce ma Annabi, ya Rasulullah, mata fa sun fara rena mu, ka hana mu buge su, yanzu kuma sun rena mu. In ke ka san miji na bubun mace, kakke yadda ki bashi aure. Don shi an ka ce wani zai aure ya saki mata ta, ku bincika don me ya sake ta, kashi ya kamata kar ku bashi ɗaya ku. Ba a ba mai bubun mace aure, ba a bashi an sani. Aka kira mace ta gaba, yaya mijinki yake? Wai. Tacce mijina idan ya taɓa ka za ka aza zomo ne saboda taushin jiki ne, kuma ƙamshin mijina tamkar ƙamshin wani turaren zarnak ne, wani turare ne mai mugun ƙamshi. Tana nufin mijinta duk wanda ya kulla mu'amala da mijinta zai yi alfahari da shi, zai ji daɗin mu'amala da shi. Sannan in ya kulla alaƙa da kai, mutane za su riƙa ba da labarin wannan mu'amalar da kai da shi, za a riƙa ba da labarin wannan mu'amalar. Ita ma mijinta mi mutumin kirki na. Ita kuma wannan tace mijina ta tara kenan ko? Tace mijina Malik ne, mijina basaraki na. Tace to ka gida ne na da yawa, kamar haɓɗin da aka daho abinci gida ne mai yawa na, yana da yawan ciyar da mutane, a dafa abinci a yi sadaka a raba ma mutane, raƙumma ne masu yawa na, mutum na mai kyauta, mai yawan sadaka, mai yawan baiwa. Aka yi mata maraba da murna ta samu miji irin wannan. Sai aka kira ta goma, aka ce mata yaya mijin keke? Ta ce kai ita mijinta wurinta ya fi sarki, babu wani basarake wanda ya fi mata mijinta a duniya, babu shi. Saboda duk abin da take buƙata a gidan aure babu abin da ba ta samu. Sannan kuma duk inda ta wuce ana alfahari, ana nuna ta, ana faɗin ke mori miji. To sai ta shaɗe wadda ita ce hadisi yake akan ta, Abu Ummu Zar'in. Sai aka zo kanta. Da aka zo kanta mai ta bayani akan mijinta, ta ce musu kun san waye Abu Zar'in? Sun ka ce a'a. Ta ce to Abu Zar'in shine wanda ya sa kunnuwa na sun kai nauyi, sun ka rinka motsawa, ya cika kunnuwanta da 'yan kunne na zinari, in tana tafiya kunnuwan tana kaɗawa. Ta ce sannan shine wanda ya sanya ta riƙa jin kanta tamkar sarauniya, in tana tafiya kawai sai aga ta yi dariya saboda farin cikin da yake bata. Kaga akwai kalamai cikin baki yake nan ko? Ta ce kai miji Abu Zar'in shine wanda ya sa na yi ƙiba, shine wanda ya sa da mutsana suka yi ƙiba suka yi kauri.
Ta ce kuma miji ne wannan Abu Zar'in ya same ni cikin mutane, tuma cikin mutane talakawa, iyaye na talakawa ne masu kiwon awaki, ya same ni cikin wannan gidan, ya ɗauko ni, ya maida ni sarauniya, ya maida ni babban wadda duk wanda ta gani tana son ta kasance irina. Ta ce ke ba miji ba Abu Zar'in ba ɗai, matar Abu Zar'in in mahaifiyar Abu Zar'in, abinda mace ka tsaro na biyu kenan ko uwan miji. Ta ce to mahaifiyar Abu Zar'in, ta ce uwa ce mai kirki, mai mutunci, mai ƙaunata. Ta ce kai wani lokaci soyayya da uwa take nuna mini kamar mata fi sona a kai ne saboda ƙauna. Za ki iya samun mace mijin tana ƙaunata suna zaune lafiya, amma uwa ta ba ta son ta, kuma shi ya fi yawa. Har dai kana da hali, yana da wahala ka samu mai halin da uwa ta ka son mata ta, wahala gare. Ta ce ɗaya Abu Zar'in da ɗane mutane ne masu karamci, ba ni na haife su ba, amma idan suka ganni suna girmama ni, suna mutunta ni. Mahaifiyarsu ta rasu. Ta ce kai duk da baiwar gidan Abu Zar'in, in ta ganni tana daraja ni, sannan ba ta ɗauki-ɗauke, ba ta yawo da mutunci na, ba ta zuwa tana fallasa asirin gidan Abu Zar'in a waje. Duk da ita tana nan cikin wanga jin daɗin da takama, tana jin daɗi. To mi faru? Wata rana ta ce Abu Zar'in ya yi wanka ya fita, ya shiga cikin kasuwa, sai ya ci karo da wata mata. Da ya kalli wannan matar, sai matar ta burge shi. Ta ce faɗallaƙani wani kaha, sai ya sake ni ya aure ta. Babu laifin fari, babu na baki. Yana daga cikin side effect na auren mai kuɗi. Yanzu yanzu zai aure, yanzu da ya gani ya ce yana so, transfer ɗaya zai yi, ya tura mata da sadakinta da kuɗin lehenta da kuɗin kitsonta da kuɗin ƙunshinta da komi, har kuɗin masu rabon ta ƙawai sai an tura. Kawai sai ya sake ta ya aure wani, ya aure wata. Bayan ya sake ta, sai ta sake auren wani namiji. Tacce shi kuma ya linka Abu Zar'in da dukiya, duk abin da aka ga mijin da ya sake ta, shi nashi an linka mai biyu. Tace kai shi sai da ma ɗauko ta kawo ta inda store ne yake na kuɗi, yace mata wance kuli wa miri ahlaki, yace ki ci dukiya ta, ki ɗiba ki ba wanda duk ki gada ma cikin iyalanki, cikin ƴan uwanki. Tace amma duk gatan gada ya mini, tace wallahi na fi son kofin ruwa na gidan Abu Zar'in da shi. Kofin ruwa na gidan Abu Zar'in ya fi burge ta akai ne. Da annabi kai ƙarshen ba da waƙa kissar, sai ce mana na Aisha, zan kasance miki tankar Abu Zar'in a gidan Ummu, zan kasance miki tamkar Ummu Zar'in a gidan Abu Zar'in. Annabi ya ce sai dai alƙawarin da zai miki shine ni ba zan sake ki ba. Yanzu waɗanga matan guda 11, akwai wata ɗaya wadda bata kawo illa mijinta ba. To duk abin da kika mallaka gidan mijinki, dole mijinki na da illa, dole sai ki yi hankuri da shi. Ana nuna min lokaci tun ɗazu, mun ci lokaci ko? Za mu dakata a daidai wannan bagirin. Hadisin akwai karantarwa ciki ne mai yawa da mai faɗi. Ta iya yiwa kila gobe in mun zo sai mu yi bayanin fawaid, fa'idodin da a cikin hadisin, sai mu fitar da su. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada tai, inda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe muna. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu wannan karatun albarka. Sannan waɗanda sun kai tsaye wurin ganin wannan karatun ya tabbatu, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake su cikin al'amuransu, sannan kuma ya ba su galaba akan al'amuransu na rayuwa, ya rinjaye su akan maƙiyansu. Masu zuwa wurin karatu kuma muna roƙa musu Allah ya ba su ikon halarta karatu a duk lokacin da za a yi karatu. Mu da muke zuwa guri kuma Allah ka ba mu ikon zuwa makaranto mu zo makarantar. Subhanakallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.